To Alhaji Shehu Tijjani, mu kalli bayan tsallakawar Sanata Rufa'i Sani Hanga, ko kuma bayan tsallakawa ku zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa, da kuma irin ƙalubalen da ake fuskanta da kuma dalilan da ya sa ku tsallaka, duk an ji su da farko. Amma yanzu kusan za a iya cewa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ita ce kuka shiga a jihar Kano, ita ce kusan za a iya cewa lamba ɗaya da kuka shiga cikin jam'iyyar APC kuka haɗe tare.
Haka.
Me kuke kallon matsayar gwamnatin jihar Kano da kuma irin kamun ludayin Alhaji Abba Kabir Yusuf a 2023 zuwa wannan lokaci da ake ciki?
To alhamdulillah, daidai da ba mu formal declaration cewa mun shiga APC ba, amma ga duk abin da muka yanke shawara a kai, tabbas jam'iyyar APC za mu, domin shine abin da ya fi zama na hankali. Can kura aka yi mana da kara, aka fara da hali aka yi da kara, mu tafi mu bar gurin, waɗansu su zo 'yan na iya mulki su yi. To kaga abin da ya kamata mu yi, sai mu je mu ko mu taimaka wanda muka tabbatar da cewa akan gaskiya yake, zaluntarsa aka yi. Ko da ma daga baya abubuwan da aka yi ta faɗa muka yi ta yi a kansa na adawa, to yanzu mun ga gaskiya. Shi ya riga mu sanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya san halayensa, ya riga mu yin Kwankwasiya, ya san ya Kwankwasiya take. Don haka matakin da ya ɗauka ko lokacin da sanata ya riƙa ƙoƙarin ya kawo daidaito, ba lallai ne duk bayanin da yawa sanata ya fahimta ba.
Ciwa kenan?
Shi gwamna. Dan sanata iyakacin ƙoƙarinsa ya daidaita tsakani, to amma hakan bata samu ba. To kaga kuma daga baya ka zo ka gane gaskiya ka ƙi binta, ai jahilci ne. Dan haka muka yanke shawara, sakamakon abin da za mu iya wa Abba shine mu koma mu bayyana gaskiyarsa a duniya, saɓanin abin da waɗansu suke tunanin wai ai sai sanata ya je ya ɗauko ƙaramar jam'iyya. Ai ba sanatan mahaukata ba ne, sanata ne na masu hankali, sanata ne ɗan siyasa, gogaggen ɗan siyasa da ya san siyasa. Saboda haka duk da zaka fita daga wata jam'iyya babba, to ka shiga mabi da ita, shine zaka taimaki, zaka ba za ta yi ma'ana.
Amma idan kun kalli jam'iyyar, za ku ce maybe akwai dalilan da yasa kuka zaɓe ta ko wani inganci da jam'iyyar ko?
Eh, dalilin da isa muka shiga jam'iyyar APC, kusan gaskiya ita kaɗai ce jam'iyya yanzu a Najeriya.
Ita kaɗai ce jam'iyya?
Ita kaɗai ce jam'iyya.
Ga NDC.
Ita ce take mulki, kuma apparently ita kaɗai ce jam'iyyar siyasa. Kaga NDC na farko ma dai tukunna yanzu ga turka-turka akan rijistar ta, apparently babu rijistar.
NDC.
Babu. Basic foundation na rijista ya rushe. Ka gane? Kun zo za ku yi rijista, kun karɓi, kun ɗauko logo na wata jam'iyya, wata ƙungiya da take neman a yi mata rijista a matsayin jam'iyya, ta riga ku zuwa kawo takardunta a yi mata rijista. Hukumar zaɓe ta rubuto muku ta ce ku je ku canja logo, saboda wannan logon shi ake sa a ballot paper, da shi ake gane jam'iyya, ba suna ba. Ku canja. Sai suka ce suka ki canja, sai suka tafi kotu suka yi ƙara kawai a sa INEC dole ta musu rijista. A ƙarar sai suka ki saka wannan jam'iyyar, wannan ƙungiyoyin da aka ce suna da logo irin wannan. To kaga ƙara bata cika ba, saboda waɗanda ya kamata hukunci ya shafa ba su bayyana a kotu ba.
Yanzu Alhaji Shehu, kalli gwamnatin Abba Kabir Yusuf, kun gamsu da kamun ludayin sa bayan haɗewa ko ku tunanin da kuke na haɗewa?
Eh, ƙwarai kuwa, ai gamsuwar ce ma ta sa muka zo. Ai ba wani abu muka gani muka zo ba. Idan da wani buƙata ce da mu ta sharɓar roman demokaradiyya na gwamnati, ai da tun ran da aka busa usur sai mu fito mu bi shi.
Dan abin aka ce ana
amma yawwa, inda wannan ne sai mu biyo. Lokacin da ake ba da kuɗin transfer ɗin ma, shi ma sanata da sai ya shiga a lokacin. Amma yanzu ra'ayinsa ne ya ga cewa ya fi dacewa ya zo ya tafiyar jam'iyyar APC, domin APC kamar yadda nake faɗa cewa ita ce jam'iyya kawai. Kaga ADC ɗin ta sa Atiku, ita ma shiga suka yi, da Atiku da Kwankwaso ba mai jam'iyya a cikinsu. Ka fahimta? Kenan ba da gaske suke ba a jagorancin adawa da suke. Idan da da gaske suke, ai mun gani a baya, Allah ya nuna mana lokacin Malam Aminu Kano PRP ya da ya ga tafiya da NPN ba ta yi ba, ya zo ya PRP. Akwai Waziri Ibrahim, GNPP yayi, tasa ce, ya zo da manufofin da yake da shi akan al'umma ya saka a cikin jam'iyyarsa. Akwai Azikiwe, jam'iyya yayi. Akwai Awolowo, jam'iyya yayi. Sai aka zo aka yi NPN, ita kuma haɗaka ce ta waɗanda suka taho gyauran Sardauna na da NPC, suka zo suka haɗu. Kaga manufofi ne daban-daban a cikin nan. To a wannan zamanin namu, idan da shugabannin adawa nan da gaske suke yi, yanzu Atiku ya kamata a ce yana da jam'iyya tasa wadda zai zo ya shimfiɗa manufofin da yake da su, su zama su ne manifesto na wannan jam'iyyar da kuma tsare-tsarenta. Haka Kwankwasiya ɗin nan ba ina ya kamata, inda da gaske ne ake yin ta don ceton al'umma ake yi, to da yanzu ya kamata a ce ita ma ta zama jam'iyya.
To amma Alhaji Shehu, Kwankwasiyar da aka ce ita ta yi muku rana, ta yi muku zani, ta yi muku riga, ta ɗau tikitin takara 2023 ta baku ba tare da duba wai ko cancanta ko wani abu, kuma yanzu an tsallake tikitin an yi wani gurin.
Eh, abin da ya faru, na taɓa faɗa cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya zo ya nemi sanata bacin an yi zaɓen 2019 na National Assembly, ya faɗa a takarar sanata da ya tsaya a PRP.
Duk sauran labari ne. Aka je aka taya shi. To da aka taya shi, da ya zo tafiya da Kwankwaso, sai ya ce shi ba zai yi PDP ba, dan a lokacin ya riga ya san akwai mutanen bargurba a cikinta wanda za su rusa ta, kuma gwamnatin jiha a wannan lokacin ita ce ɗaure musu gindi. Amma 'yan jam'iyyar PDP da suke tare da Kwankwaso, 'yan Kwankwasiya, ba su gane ba. Aka riƙa zargin sama da ya zo ya kawo musu rigingimu, ya zo ya kaza. Ya dai take kafar, sai ya ce shi ya shiga Kwankwasiya amma bai shiga PDP ba. To me kake nufi? Ya ce Kwankwaso ya kamata irin yadda ne wa Buhari ya na yi jam'iyyar CPC ya shiga, aka ga nauyinsa a Najeriya har Allah ya bai shugaban ƙasa, irin haka nake so Kwankwaso ya yi. Shi ma ya zo ya tsaya takara a jam'iyya daban ba PDP ba, a ga nauyinsa, a ga capacity ɗinsa a ƙasa. To daga nan an samu hanyar da za a buɗe ta samun abokanan haɗaka da za a zo a haɗu a samu mulkin Najeriya. Ya ta laliban ƙananan jam'iyyu, tun da dama shi a tarihi ya daɗe yana yin ƙananan jam'iyyu.
Shi Hanga.
Eh, mun yi PDM, mun yi Accord, mun yi PRP, ka fahimta, banda CPC da shi ne ya mata rijista da kansa. To mun san ƙaramar jam'iyya, eh, ƙarama ce, amma daidai matsayin ta ɗaya da kowace irin babbar jam'iyya. Mutane su ne jam'iyya. Tunda akwai mutane a Kwankwasiya waɗanda Kwankwasa ya gada daga hannunsa Abubakar Rimi, tunda kaga kowace ƙaramar hukuma kuma ta yi mulki a Najeriya, Kwankwasiyan nan ta yi mulki a Kano, dukkanin ƙananan hukumomi tana da waɗanda suka isa su faɗa a ji a cikinta. So idan Kwankwaso ya ɗauko jam'iyya kowace ce ya bata suna, already akwai mutanen da za su shiga cikinta su bi ta a matsayin 'ya'ya. Wannan ita ce hikimar Sanata Hanga, wadda Kwankwaso bai taɓa yin ƙaramar jam'iyya ba. Babu wani ɗan Kwankwasiya da yake da irin wannan ilimin. Sanata Hanga shi ya zo musu da wannan idea ɗin. A ƙarshe da
Shi ya kai su ma NNPP kenan.
Shi ya ba su idea ɗin a je a yi ƙaramar jam'iyya, kuma Sanata Hanga kwamitin su ne ya nemo NNPP ɗin aka shiga. Ka fahimta? Kuma ba a yarda an shiga NNPP ɗin ba sai da aka ga babu sarki sai Allah, PDP ta rufe ƙofa za ta kore su. To kenan wanda ya zo maka da irin wannan tunanin da kai baka da shi a siyasance, saboda in ci bai zama ɗaya ba, ƙoshi baya zama ɗaya. Shi ya bauta a gidan siyasu daban-daban, ya yi yaro a gidan Malam Aminu Kano, ya yi a gidan Tanko Yakasai. Yau shekarar Tanko Yakasai nawa? Shekarar su nawa suna siyasa? Saboda haka ya koyi siyasa daga wurin masters ɗinta, ya nuna wa Kwankwaso, ya ba shi wannan ilimin, ya karɓa. Bayan an zo da jam'iyyar, saboda ƙaunar da yake wa Kwankwaso, bai fito da kwalafacinsa a fili ya ce shi dole sai ya yi takarar sanata ba. Da Malam Shekarau ya zo, ya yarda da cewa tun da dai so ake Kwankwason ya zama shugaban ƙasa, CV ɗin Malam Shekarau isa biyun tsohon gwamna a Kano, a ga yau ya zo yana tare da kai a bayan ka, to nawa za su yarda da kai? Ya koma gefe ya ba da goyon baya a baiwa Shekarau.
Shi Hanga.
Eh, kaga ƙauna ce. Daga baya Malam Ibrahim Shekarau ya zo bai yi takarar nan ba. Babu wani mutum a lokacin wanda ya fi zama qualified ya yi takarar kamar shi Sanata Hanga.
To ba Kwankwaso ne ya ɗauko ya bashi ba?
Ko zai ba shi Kwankwason ya yi mana, ko kuma ya ɗauko wani a garinsa ya bashi ko a gidansa. Ai jam'iyya ta jama'a ce. Ba yadda za a yi shi Kwankwaso, inda 'yan Kwankwasiya suke kuskure, wai ba a taimakonsa, babu wani mutum mai amfani a tare da shi, shi kaɗai yake amfanar da mutane. Sai ka ce Allah? Ai ba Allah ba ne shi. Shi ya san gudunmawar da Sanata Hangan ya bashi, ya kuma san Sanata Hangan yana da suna. Ai ba shi ya gina masa sunan ba, ba shi ya tsaye da shi takara ya ci House of Rep ba, ba shi ne ya tsaye da shi takara ya ci sanata ba, daban ya je sanata.
Yanzu dai za ku jure duk gorin da ake muku na NNPP din.
To ai babu gorin ma, mu ne ba ma gorin, shi sa ake mana gorin. Idan da mun musu gorin cewa mu ne muka zo musu da ilimin yin ƙaramar jam'iyya, ya za su ji? Ko za su iya gaya mana inda Kwankwaso ya taɓa ƙirƙirar jam'iyya ko kuma ya shiga ya ƙaramar jam'iyya? Ai duk tarihinsa PDP ne, daga PDP sai APC, sai me? Bai wata jam'iyya ba. APC kuma haɗaka ce ta gwamnoni na kudu da arewa da kuma Buhari, wanda shi kaɗai gayya ne.
Alhaji Shehu, kun shiga, kuna ƙoƙarin shiga jam'iyyar APC, ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A gurguje saboda yanayi na lokaci. Ya kuke kallon gwamnatin Tinubu ne wai?
Gwamnatin Tinubu, alhamdulillahi, gwamnati ce da take iya ƙoƙarinta. Mutane suna kalubalantar ta da wahala da ake sha ta tattalin arziki. Gaskiya ne, duk muna sha. To amma ya za ka yi da ƙasar da aka tarwatsa, aka lalata mata tattalin arzikinta kafin ka samu? Kafin ya samu, man fetur ɗin da Najeriya take haƙowa barrel 2 miliyan. Gwamnatin Buhari ta jinginar da barrel 1,400,000, sun karɓi bashin kuɗin gaba ɗaya, sun kwashe kuɗin, kuma yanzu sun dawo sun haɗa ADC, wai suna rigima da gwamnatin Tinubu. Abinda aka bar masa gabaki ɗaya a kaso 100 na tattalin arzikin Najeriya, abinda zai kawo kaso 20 aka bashi.
Shi Tinubu.
Ya shi ya gada kaso 30, sorry.
Wasu ta za su Su shi ya ga zai iya tunda kafin ya kamata a ce ya
Ka gane? So kuma duk wani masanin tattalin arziki a Najeriya da ya ansa sunansa masanin tattalin arziki ya ce sai an janye tallafin man fetur sannan Najeriya za ta rayu. Muna jin su.
Kuma lokacin gwamnatin Buhari muna zaune muna kallon shugaban bankin Najeriya yana ta siɗe darajar naira mu, ba mu taɓa magana a kai ba, ba wanda ya taɓa zanga-zanga saboda ɗan arewa ne Buhari. Ya rusa tattalin arzikin Najeriya, Tinubu ya zo ya karɓa. Idan da bai janye tallafin man fetur ba da yake shafan mu yanzu, to da ko albashi gwamnatin tarayya ba ta iya ba. Ka gane?
Shiga matsi.
Sannan bashi da yake ci, dama zuwa ya tarar da ƙasa a bashi, an ɗora ta akan yanayin da duk kuɗin da aka karɓa na haraji ba ma zai iya biyan kuɗin ruwan da aka ci na bashi a baya ba.
Yanzu dai siyasar gidan sanata ka gamsu da mulkin Tinubu?
Ka gane? Ɗaya kenan. Na biyu, muna kuka a kan rashin tsaro. Ko yau ɗin nan ma na ji labari mara daɗi a garin Lakwaya da ƙauyukan da suke gefen nan, muna jajanta musu.
Tsaro kuma Gwarzo.
Ubangiji Allah ya kawo sauƙi akan wannan lamarin tsaro. Ɗan siyasa baya yin yaƙi, soja ne yake yaƙi da ɗan sanda. Kuma shi gwamnatin siyasa abinda za ta iya wa wani ko za ta iya wa jami'an tsaro shine ta ba su kayan aiki, kuma an ba su. Saboda haka muna addu'a Ubangiji Allah ya sa mutane da suke cikin mu da suke bawa 'yan ta'adda labarin asiri, guri kaza jami'an tsaro sun tafi, guri kaza jami'an tsaro suna nan, Allah ya tona musu asiri. Amma ina tabbatar maka da cewa gwamnatin Tinubu tana bakin kokarinta na wajen kawo wa mutane sauƙi.